A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine, domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanin nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burin ta tayo miji na gari. Hakkin mace, darajar mace, martabar mace. Hakkin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum.
To, ikon Allah, ke ma dai a ce dai ke ma kin shigo sahunmu kenan.
Abu kenan. To aikin son zama haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ya sanya kullum nake gode wa Zuwaira. Allah dai isa ka mata da alkhairi. Don ita ta zo ta ban shawarar cewa in fara sana'a, don zama haka ba zai yiwu ba.
Allah ya sa dai da zuciya ɗaya ta baki.
To, ni dai tunda na riga na ta bani rance kuma na maida mata da kuɗinta, duk ma abin da za ta faɗa ta faɗa mana, ne na ruwana.
Ai ni na san ƙarshen zancen kenan. Zuwaira ce za ta yi miki abu dan Allah? Ai na san halin Zuwaira ne, shegiyar uwa ce. Don ko mijinta ya fidda zakka Ya ce a ba mutane, wallahi sai ta rage.
Kuma lokacin ta zo ta same ni ne ina shawara, ina ƙoƙarin dakatar da Sambo daga karatunsa saboda su wayannan yaran ƙananan su samu su ci gaba. To sai ta ban shawara cewa in fara yin sana'a.
Taɓe. Wai dama kina nufin Sambo ya dakatar da karatunsa?
To ai dole ce ta sa ni yin hakan, Abu. Kuma yanzu ɗin ma idan ya ƙarasa ba zai ci gaba ba. Dole ne a dakatar da karatun nasa haka.
Ai ko da tunaninki bai yi daidai ba. Domin ko ai bai kamata a ce a tsaye da karatun Sambo ba, ya kamata a ce ya yi karatu mai nisa. Kin san cewa can gaba shine fitilan gidanki?
Allah, Abu.
Kwarai kuwa, ai samu zaki yanzu ki adashi mai yawa domin ya ci gaba da karatu, saboda can gaba ke zaki kwashi adashin mai yawa.
Allah, Abu.
A'a. A'a. To yanzu ke a tunaninki so kike yi a ce idan Sambo ya gama makaranta sai ki baiwa wata? Ai samu zaki yi idan ya gama, duk yanda zaki ki fara nuna masa son Hafsa a cikin zuciyarsa. Saboda kin ga idan ya gama shi kenan. Tuwo na mai na.
Wai ke ma irin tunaninki irin na malam ne?
To ke in banda abinki dama kina tunanin ki reni Sambo ne ki bar wata ta zo kuma ta ci moriyar shi? Habawa. Ai tun yanzu za ki fara nuna masa cewa fa ki fara haɗa soyayya tsakanin shi da ‘yarki Hafsa. To idan ba haka ba me kenan kika yi? Ai wata kawai za ta zo ta ci gajiyar shi, to shi kenan ke kuma sai ki zauna a banza kenan duk kika yi wannan abubuwan taimakon nashi?
Ai ki da dama, Abu.
To, ya za a yi, rayuwar kenan. Dole ba kullum ake kwana a gado ba.
Wallahi wata rana dole a hau tabarma. An ji daɗi yau, gobe wata ba za a ji ba.
Rayuwar kenan.
Wallahi na ji daɗi sosai ai kayan nan da kika bani. Wallahi na ji daɗi. Allah dai ya saka da alkhairi.
Yo ke banda abinki kyauta na baki?
To ina laifi? Ai aka ce in tuwon aka ce ya fi tuwon daɗi ko?
Haka ne kuma.
Ai ina laifi? Yanzu Zuwaira da na je neman rance in yi waya samu in yi wa yaran nan ankon nan. Me ta ce da ni? Tsayawa ce tana ta min wani nasiha, wai ai ni mai 'ya'ya mata jari ya kamata in ƙara, wane ne wane ne waye nan gaba aure za su yi. Ai maganar dai.
Ai dama na gaya miki ba ta da kirki. Wannan ma ai gulma ce. To ko bashi ba za ki je ki ci ba? Domin saboda 'ya'yanki mata ne shikenan sai ba za su yi kwalliya ba? To idan ba ki gyara su ba, to me kenan kika yi? Ai can gaba su in ne kuma za su da su zo miki jari.
To ga neman hanya dai, Abu. To kin ga dan ankon nan dan an wa yaro dai, ai kin ga ai ba wani abu ba ne ba. Wallahi kuma kin ga Samba ma ya kusan dawowa.
To.
Dan ina kyautata zaton ma nan da kwana 2 Samba zai dawo daga makaranta.
Ikon Allah, masha Allah. To amma ya kika ga yanayin soyayyarsu da Hafsa?
Ai yanzu ko nake ganin soyayya. Ha, ina ganin soyayya kan. Kin ga aka ce da ke zai koma makaranta yaron nan? Ai wallahi Samba in gaya miki yajin aiki ma yake wa abinci.
To fa alhamdulillahi kenan kin ga shi kenan tarkon ya kama tsuntsu babba. To yanzu abin da nake so in gaya miki shine da zaran kin ga ya gama makaranta, to fa kenan sai ki bijiro mishi da maganar auren Hafsa. Domin idan ba haka ba, 'yan matan nan da kike ji da gani suna ganin wanda ya gama digiri fa kenan sai kuma su mamaye shi kamar sun ga nama. Domin a lokacin kin ga ya taso, ita ma ta taso, sai kawai ai magana auren su.
Haba Abu. Aure fa kika ce?
Ehe.
Mutumin da ba aiki yake yi ba, ba wani sana'a ce da shi ba, kuma ba mahallin zama ne da shi ba, kuma mu ga inda muke, Abu.
Lallai ne. To menene? Ai idan zaki sha giya kawai ki sha ta dubu. Ko da ɗaki ɗaya zaki je ki nemo sai a kama musu, ke dai ki tabbatar da cewa Hafsa ta shiga ɗakin shi. Shikenan wannan saura ai arziki na Allah ne, ba dai ya gama makaranta ba.
To, duk abin da shawara dai ta yanke ta kama, in Allah da shi za a yi.
Shawara kenan ai. Yana fitowa a ɗaura auren shi da Hafsa kawai shikenan. Yawwa.
To.
Ki gaida gida.
Shi kenan to. Sai mun yi magana ko?
Insha Allah. Allah kai ki lafiya. Haka kawai.
Ya Allah.
Na dai sau, bari sauka a nan. Yawwa. Nawa ne? Ok. Gashi. Malam, zan sauka. Zan sauka, malam. Zan sauka. Ba kana ta tunani.
Abokina, gashi, ba ni 300.
Kaga, ni kai na ungo, ba ni 700, ɗau 300n ka.
Malam, gaskiya ba canji.
To ya kake so a yi kenan?
Ok, ba tafiya ku ɗaya ba?
Lallai kai ma ɗan sau ka fiye ɗaukan dalaba ga mu. Ya za ka ce tafiyan mu ɗaya?
Kaga abokina, dan Allah ɗauki kuɗinka ka bani canji na. Wallahi a gajiye nake, daga tafiya nake.
Kaga malam, dan Allah ka yi haƙuri. Ka fito ka zo ka nemi canji, ni ka bani kuɗi. Saboda gaskiya fa ba zan iya baka wannan kuɗin ba. Kuma ko hutawa fa ban yi ba. Tun daga Lagos fa, tun jiya muke tafiya a mota fa. Haba da Allah, yi sauri da Allah ka fito, ni sauri nake yi.
Kaga abokina, karɓi 300 nan da Allah, sai ka yafe mai 100 ka maida masa da kuɗinsa, dan Allah kar a yi rigima.
Na gaskiya. To ba na gode fa. Allah ya saka da alheri. Ba ni kuɗi. Haba akrama kallah. Kai ai abu kaka zama kuma abu ana ƙoƙarin abun mun abu. Na gode fa. Kai, na gode. Ya ne sau, godiya nake.
Kenan.
Kaga ma kamar ma ba a sai ran ma. Na gode fa. Allah ya saka da alheri. Yawa, da Allah mu je ta can shago in siya abu sai in baka kuɗin.
A kar ka damu. Wallahi ni na yi maka dan Allah, na bar maka wallahi.
Kai, amma godiya nake.
A ba
Allah ya saka da alheri. Kai ma da ma nan cikin unguwa kake?
Eh wallahi, ta nan baya in ka zagaya gidan mu yana nan ta baya.
Ni ma ko a nan unguwar nake, amma sai dai gaskiya ni ba mazauni ba ne. Na fi zama a Lagos.
Allah sarki.
Ka san mu albaru ne, kuɗin mu a Lagos. Ai dawowa ta kenan.
Sannu da zuwa.
Ya sunanka?
Ni suna na Sambo.
Ni suna na ke.
To masha Allah wai.
Gaskiya, ni da ka ji Sambo, to akwai nasara a ciki. Eh, mai kuɗi ne yake iya zama Sambo. Kuma ai gidan mu dan Jamilu suke ce, amma in ka dan ce dan, to ni ma zan iya yin kuɗi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina rawo da ba. Ejiofor, kai da ba ne kuma moto mburi kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kasan ni a Lagos. Kasuwanci kawai nake buga.
Ka ce Allah ya haɗa ni da babban ɗan kasuwa ke.
A'a, babban ɗan kasuwa ƙarami dai. Ai ƙaramin ɗan kasuwa ne ni. Kawai bige-bige ne a Lagos, ka san ita Lagos. In dai ka sami inda za ka tafi, to wallahi ka samu riba babba. Ka san kasuwanci fa a Lagos sai wanda suka ci kuma suka tada kai.
Ai ya bi zaman banza ai.
Ko fa ka san fa duk garin da aka ce ba naka bane, to fa sai ka yi haƙuri. Shi sa na ɗebo kwa matsayina na har haɗa ne komai na gangaro na ce bari ka ga in dawo arewa. Saboda in na dawo arewa in zo kuma in sake wata sabuwar rayuwa wadda na riga na san cewa insha Allah akwai nasara.
Wannan gaskiya ne. Ka san masu iya magana sun ce kowa ya bar gida gida ya bar shi. Wallahi ni da Allah ya haɗa ni da kai, ji nake Allah ya haɗa ni da abokin arziki.
Kuma ni fa da kake gani ban da matsala. Dan ina jin ban wuce shekara 4 ba fa, ina jin akwai wata yaya ta sa'a da za a mata aure. Wallahi ni aka kai ta yaya. Na ɗaya ma an kawo. Shi ne ba kora ba ne.
Wai shi kenan haɗuwa ta yi wahala. Kuma gashi ma abu mai daɗi, wai ashe angwancewa za ka yi?
Wallahi angwancewa zan yi. Ai na yi matuƙar jin daɗi da Allah ya haɗa ni da kai, gashi zan angwance, za ka kasance babban aboki.
Wai ni ne babban abokin ɗaga?
Kai ne babban aboki ba.
Gaskiya godiya nake. Amma to ina sauran abokan naka kuma? Ai ni ne na gaba gaba. Ai idan na riƙe wuta, ni kaina a cikin ƙawayen amaryar. Wallahi.
Allah ya sa.
Masha Allah. Masha Allah.
Shiga da kafar dama. Da kafar dama amarya.
Kin ga mu ba zama za mu yi ba, tun da mun kawo amarya sai mu kama hanya mu tafi.
Yanzu dan Allah Zuwaira, kina ganin a wannan ɗakin za su yi rayuwa?
Eh mana, ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani.
Ina gatarin yake? Bare guntunsa.
Ai buƙatar miji Haji sallah. Tunda ya aure ta Wata rana komai zai canza.
To Hafsa, sai fa kin yi haƙuri. Dan na lura wannan gidan naku akwai masu tsinan baki. Sai kin sa haƙuri. Magana Allah, ko ba haka ba?
To ai kowa da halinsa zai zauna. Zama da ba na kishi ba.
Irin wannan ai yafi zafin kishi, Zuwaira. Amma fa na rufe ido na ban ji daɗin makanta ba fa.
To Hafsa, Allah ya sanya alkhairi, mu za mu tafi. Sai an yi haƙuri tunda ba zama ne irin na gida ba. Kaso 80 daga cikin 100 da haƙuri ne, don haka ki ta haƙuri.
Hai, Zuwaira, me ba gidan nan dan na fahimci gidan nan akwai wasu ƙwari wanda ni ban fahimce su ba fa. Gaskiya ban fahimce su ba. Gaskiya, zo mu tafi.
Yawwa Anti Safina, ni kin gama gida faran zo in tafi.
A'a. Sahura, ban gane zaki tafi ba. Bikin yayar taki zaki ce zaki kama hanya ki tafi? Bayan ga ƙawayenki ma nan da a zaune ba su tafi ba sai ke.
Wa, ni? Ƙawaye na? Ai duk wanda kika gani ba ƙawaye na a cikin nan. Duk wanda kika gani ita ta kawo kanta. Wallahi gida zan tafi.
Lalle Sahura.
Kin gama ni sai an jima.
Dan Allah Hafsa ki haƙuri.
Ƙawata kenan. Ni fa wallahi ba na fahimtar komai, yaya kawai nake son gani.
To ƙawata, barin zo mu wuce gida, dare yana yi.
Haba ƙawata, wai tun yanzu zaki tafi?
A'a, kin fa san waye kika aura. Yanzun nan zaki gan shi ya shigo cikin ɗakin nan, ni kuma bana so ya zo ya same ni.
Haba ƙawata, ai duk zaƙewansa zai jira dare yayi sosai.
Kakki wani wayanci, sanda kike masa message fa na gani.
Ni dai koma dai menene, ki zauna ki jira in yazo sai ki tafi.
Ahmad yana can yana jira na saboda ni ma bikin san rana ita yau amarya ce. Gwara mu je mu tattauna. Yana can yana jira na.
To amarya sati ɗaya, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Amin. Na gode ga wucewa ta.
To na gode sosai, a huta gajiya.
Kai, amma gaskiya ango Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Allah ya bada zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Amin summa amin. Na gode sosai Malam Ali.
Wani malam? A'a ba ina, ai malamai suna tsoro suna bada fatawa. Ni ya ce min malam.
Ai kalmar malam da na ce maka ai ba komai ba ce, kamar kalmar girmamawa ce.
Mun fito.
A Fatima.
So za mu wuce. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya kauda fitina.
Amin amin. Ki gaishe da mai gidan naki.
Su ma amaren ne?
Eh, amare ne, su ma basu daɗe aka yi musu aure ba.
Amma wanda ya aure ta bayan nan ya samu mace.
Kaga Malam Ali, ni zan shiga sai da safe.
Allah sa dai ka so kaza kaza amarci.
Kaga Malam Ali, mu gaisa sai da safe, sai mun yi magana.
To ba matsala. Amma gaskiya wanda ya auri wannan yarinya ta ba kalli kuma matarsa na ga uwa ta duk ta fi su. Wallahi ta fi su. Amma kuma
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya abar ƙaunata.
Farin ciki da walwala ya dawwama a zuciyar ma'aboci kyau da kwalliya.
Tare da ke masoyiyar asali, ina roƙon Allah yanda naga wannan rana, Ubangiji Allah ya maimaita mana ita a gidan aljanna.
Amin ya Allah, don na fi kowace mace sa'a a rayuwa ta duniya.
Amma dai na san duk yinin yau baki sa wani abu mai nauyi a bakin ki ba. Kin ga yanzu ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah, in ya so sai ki dan samu wani abu ki sa a bakin ki.
Yadda ka sanyaya min zuciyata a rana ta yau, kai ma Allah ya sanyaya maka har ƙarshen rayuwarka.
Amin summa amin.
Yaya, wallahi na rasa yadda zan yi in bayyana maka farin cikin da yake cikin rayuwata a yau.
To in ban da abinki, ai soyayya ta da ni da ke uncountable ce. Kin san duk abin da aka kira da haka, abin da baya iya irguwa kenan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ali!
Kin ga wani sabon fi'ili kuma.
Kaga wani iya yi, wai ban ɗakin masu yawo.
Kuma wallahi sai da ya fara yin alwala shi ya riga ni yin alwala.
Ali!
Na'am.
Ali!
Na'am! Wallahi tana banɗaki. Kai. Kai. Wayyo Allah na. Kai. Allah, Allah, Allah kai mana arziki mu gina gidanmu. Wallahi matsalar gidan haya kenan, ban ɗaki ɗaya sai ka jira wani. Ciki na ne na wani murɗawa.
Ki ji ciki na rugugugu ba, ko shi ya tashe ki daga bacci? Kai. Wallahi tallahi ke dai Allah ya hore murɗa ciki na kawai yake. Sambo.
Ali.
Ha?
Ali.
Ango ka sha kanshi, ashe ma ba maka gidan kenan ma.
To uban surutu, waye tambaye ka?
Kaga, da Allah, ko baka ga wannan alamar ba, ai zaka ji alamun motsin ruwa, alamar da mutum a ciki.
A'a, yaya haka da? Oh, sannu da. Ali.
Na'am. Allah ka hore mana, ai matsala ce gidan haya a ce ban ɗaki ɗaya.
Au ka fasa shiga ban ɗakin kenan?
A dama ciki na ne ya ɗan murɗa kuma yanzu na ji ya saki.
Ali kenan.
Allah ya taimake ki mata a gidan Ali ga danga kusan yaƙi. Ke kaɗai tamkar da dubu. Ai bari ki ji na gaya miki da kake ba ƙari ba wata ƴa da nake kallo face in ba ke ba.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, hakin mace, hakin mace sauke shi. Hakin mace, hakin mace sauke shi. Hakin mace, hakin mace,